Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu raro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba da tattara sakamako a babban zaɓen ƙasar Bangladesh. A Najeriya, ɓangaren tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya mai da martani kan wani kudirin da aka gabatar a Majalisar Dokokin Amurka da ya zarge shi da keta hakkin addini.
A matakin da zamu ɗauka shine mu za mu rubuta ita majalisar Amurka da sakataren tsaro na Amurka akan cewa jagora ga abubuwan da yake yi, ga kuma irin ayyukan shi, ga kuma duk abubuwan da suke faruwa, tunda duk abubuwan da ake a fili ake yin su, ba ɗaki ake ɓoye ana yi ba.
Har ila yau a Najeriya, wasu shugabannin matasa a jam'iyyar APC mai mulki sun yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu kan buƙatar tallafawa matasa da suka fito daga yankin arewa maso yammacin ƙasar.
Mu mika wa shugaban ƙasa kokon mu a kan cewa ya kuma duba matasan shiya arewa maso yamma, especially wajen neman ko kuma kirkirar aikin yi a wajensu da kuma taimaka musu a harkar sana'o'i.
A jamhuriyar Nijar, aƙalla mutum takwas ne suka mutu yayin da wasu kuma suka jikkata sanadin fashewar bom a yankin Barwa da ke jihar Diffa. Za mu kuma je birnin Argungu na jihar Kebbi kai tsaye, inda ake ci gaba da gudanar da bikin kamun kifi na Argungu, amma yanzu ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Ana ci gaba da kirgan ƙuri'u a Bangladesh bayan kammala zaɓe na farko tun bayan zanga-zangar da ɗalibai suka jagoranta da ta kifar da gwamnatin Firayim Minista Sheikh Hasina watanni 18 da suka gabata. Gudanar da zaɓen na nuna cika alkawarin da shugaban riko na Bangladesh Muhammad Yunus ya ɗauka na gudanar da zaɓe mai cike da gaskiya da adalci. Sai dai jam'iyyar Awami League ta Sheikh Hasina ta nuna rashin amincewarta da zaɓen bayan an haramta mata shigarsa. Zaɓen zai fi zafi ne tsakanin jam'iyyar Jama'at Islami da ta Bangladesh Nationalist Party. Jam'iyyun biyu sun yi alƙawarin amincewa da sakamakon zaɓen idan har sun amince da sahihancinsa.
The Election Commission will undertake a long night of counting in a country.
Wakilar BBC ta ce hukumar zaɓe za ta shafe tsawon dare tana ƙirga ƙuri'u a ƙasar da ke da masu zaɓe miliyan 127. An haramta wa ɗan wasan zamiyar kwance na Ukraine shiga gasar wasannin motsa jiki na lokacin sanyi saboda ya yi niyyar sanya hular kwano da ke nuna 'yan wasan ƙasar da aka kashe a yaƙin da Rasha ke yi a ƙasar sa. Vladislav Heraskevych ya wallafa a shafinsa na X cewa matakin hana shi shigar shine sakamakon suna ƙoƙarin kare mutuncinsu, yayin da ministan harkokin wajen Ukraine ya ce al'ummomin da za su zo nan gaba za su tana matakin hukumar shirya gasar ta duniya IOC a matsayin wani abin kunya. Hukumar IOC ta ce janye amincewarsa ta shiga gasar sun janye shi ne cike da baƙin ciki, duk da wata ganawa da aka yi tsakanin shugabar hukumar da ɗan wasan. IOC ta ce tun da farko ta amince masa ya sanya hular a lokacin yin atisaye, kuma ta ce a lokacin gasar zai iya sanya bakar roba a hannunsa. Mai riƙon muƙamin shugabancin shirin daidaita lamura na Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ta isa birnin Goma da ke gabashin ƙasar wanda ke hannun 'yan tawaye. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce isar Vivian van de Perre filin jirgin saman Goma wani muhimmin mataki ne bayan shafe lokaci mai tsawo jiragen sama ba sa samun damar shiga sararin samaniyar yankin.
She hopes a landing at the strategic airport could pave the way for its gradual reopening.
Wakilin BBC ya ce Vivian na fatan saukarta a filin jirgin zai bayar da damar sake buɗe shi sannu a hankali domin ya amfani mutanen yankin. 'Yan tawaye M23 masu samun goyon bayan Rwanda sun dakatar da ayyuka a filin jirgin saman a watan Janairun bara bayan ƙwace ikon yankin arewacin Kivu mai cike da albarkatun ƙasa a wani hari da suka kai dai sanadiyar mutuwar dubban mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ziyarar na da nufin tallafawa shirye-shiryen tabbatar da tsagaita wuta. To labaran duniyar na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC.
Lauyan da ke wakiltar tsohon Firaministan Pakistan da ke gidan kaso ya ce Imran Khan ya rasa kashi 85 na gani a idonsa na dama. Wani rahoto da aka gabatarwa Kotun Kolin Pakistan na zargin hukumomi da ƙin bashi kulawar da ta dace. Rahoton ya ce tsohon firaministan ya so magani dishi-dishi watannin da suka gabata, amma maganin ɗigawa a ido kawai aka bashi, wanda daga bisani ya kai ga daina gani baki ɗaya. Sai dai kuma wani ɓangare na ganin ya dawo bayan soma bashi magungunan da suka kamata. Imran Khan na ɗaure ne a gidan kaso tun 2023 bisa tuhume-tuhume da dama da ya ce bisa da kullun siyasa ne. Gwamnatin Siriya ta ce sojojinta sun karɓi ikon wani sansanin soji da ke kusa da iyakar Jordan wanda Amurka ta shafe kusan shekaru 10 tana amfani da shi. Ma'aikatar tsaron Siriya ta ce ta karɓi ikon sansanin Al-Tanf tare da haɗin gwiwar sojin Amurka, wadda rahotanni ke cewa ta kwashe dakaranta da a baya ke wurin zuwa wani sansanin da ke Jordan. A baya an yi amfani da Al-Tanf ne saboda ayyukan yaƙi da 'yan ƙungiyar IS da kuma sanya ido kan ƙungiyoyin 'yan bindiga masu samun goyon bayan Iran a lokacin yaƙin Siriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a ƙasar Bangladesh, inda a can ake ci gaba da ƙirga ƙuri'u bayan zaɓen farko da aka gudanar tun bayan zanga-zangar da ɗalibai suka yi, wadda ta yi sanadin haɓar da gwamnatin Prime Minister Sheikh Hasina mai mulkin kama karya a cikin watanni 18 da suka gabata. An dai haramta wa jam'iyyar ta Awami League gabatar da 'yan takara a zaɓen da za a fafata tsakanin ƙawancen jam'iyyar Jama'at El Islami da jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta Bangladesh Nationalist Party. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Sama da 'yan takara 2,000 ne ke neman kujeru a majalisar dokokin ƙasar, sai dai babu ko ɗaya daga ɓangaren jam'iyyar Sheikh Hasina ta Awami League wadda aka haramta. Aƙalla masu zanga-zanga 1,400 aka kashe a lokacin zanga-zangar mai kama da guguwar sauyi a Bangladesh. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta zargi Hasina da ba da umarnin karya lagon masu zanga-zangar ta kowace fuska, sai dai kuma ta musanta hakan. Zaben zai iya yin zafi ne tsakanin jam'iyyar BNP da haɗakar jam'iyyun adawa ta Jama'atul Islami da suka shiga zanga-zangar ɗalibai suka jagoranta. Ana kuma sa ran za a sanar da sakamakon zaɓen a ranar Juma'a. Kusan 'yan sanda da sojoji miliyan 1 aka girke domin tabbatar da doka da oda. Da yake magana jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'a, shugaban gwamnatin riko Muhammad Yunus ya ce ƙasar Bangladesh ta fuskanci tashin hankali kuma lokaci yayi na mafarkin ƙasar na samun zaman lafiya ya tabbata. Ya dai kaɗa ƙuri'ar shi ne a babban birnin ƙasar Dhaka, kamar yadda sauran 'yan gaba-gaba a zaɓen, wato Tariq Rahman na jam'iyyar BNP da Shafiqur Rahman na Jama'atul Islami suka yi. Bangarorin biyu sun yi alƙawarin amincewa da sakamakon zaɓen na hukuma, jami'ai kuwa na fatan masu kaɗa ƙuri'a za su fito domin yin zaɓen.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya ana ci gaba da mai da martani kan ƙudurin da aka gabatar a wato Majalisar Wakilan Amurka da ya sanya tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah wato takunkumin hana biza da kuma ƙwace kadarorinsu bisa zargin take hakkin addini. Jam'iyyar hamayya ta NNPP dai ta yi Allah wadai da zargin, yayin da 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Da fari dai, jam'iyyar NNPP ta fito fili ta yi fatali da ƙudurin wanda aka yi wa lakabi da 'yancin addini da kuma tabbatar da yin gaskiya na shekarar 2026, wanda ya lashe takobin hukunta masu hannu a take 'yancin addini bisa zargin kai hare-hare kan Kiristoci a Najeriya saboda addininsu. Injiniya Ibrahim Karaye shine kakakin jam'iyyar NNPP a Kano. Ya shaida mun cewa bita da ƙulli irin na siyasa ne ake yi wa jagoransu.
Ko a shekara 2000 da aka ƙaddamar da shari'ar musulunci, ba shi ba ne ya fara kaddamar da ita. Akwai Ahmad Sani Yariman Bakura, gwamnan jihar Zamfara a lokacin, shine a Najeriya mutum na farko da ya ƙaddamar. To amma abin da ya bamu mamaki, kaga wanda suka ba da rahoton ba su bayar da sunan shi ba. So irin wayannan abubuwan, mu abin da muke ɗaukar su kawai siyasa ce, ita kuma Amurka kuma Allah wadai da wannan abu da su wannan 'yan majalisa suka yi ba tare da sun yi bincike ba.
Baka ganin kafin Amurka ta kai ga ɗaukar duk wani mataki sai ta yi wasu ƙwararan bincike haka?
A to ai wannan irin bincike ga abu ina gaya ma a fili.
Wannan abubuwan da ake yi mu muna ɗaukar su ne kamar wasu mutane ne suka sa wasu mutane a gaba a nan arewa suke so su ga bayansu a siyasance.
Ka yi batun zargi, kamar akwai wasu da kuke zargi haka?
A to ai ba sai an faɗa ma ba, kana kallon wannan abun ai ka san abu ne shiryayye.
To kamar wanne mataki za ku ɗauka kenan?
A matakin da za mu ɗauka shine mu za mu rubuta ita majalisar Amurka da sakataren tsaro na Amurka akan cewa jagora ga abubuwan da yake yi, ga kuma irin ayyukan shi, ga kuma duk abubuwan da suke faruwa, tunda duk abubuwan da ake a fili ake yin su, ba ɗaki ake ɓuya ana yi ba.
A hannu guda kuma akwai masu tofa albarkacin bakin su a shafukan sada zumunta da kafafen watsa labarai akan wannan batu da ke ci gaba da ɗaukar hankali. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC, ya bayyana min ra'ayinsa a kai.
Kwankwaso mutum ne mai yadda da ra'ayin kowa bisa addininsa.
Baka ganin suna da hanyoyin su na binciken sirri da suke kafin su kai ga ɗaukar kowane irin mataki haka?
Suna iya samun bayanai na sirri, amma kuma idan za ka yi adalci, za ka yi hukunci, sai ka yi amfani da waɗannan bayanai na sirri a bayyane ka kai wa wanda kake zargi.
Wasu za su ce gaza magance matsalar tsaro da jam'iyya mai mulki ta yi ne ya kai ga tsintar kai a wannan yanayi da ake.
Wato wannan lamari na rashin tsaro ba wai a lokacin jam'iyyar APC aka faro shi ba, wanda a lokacin PDP na mulki aka faro wannan. A gaskiya ma ita jam'iyyar APC ita ce ta yi maganin abin, shi yasa aka samu sauƙi, aka samu ragowar aukuwar waɗannan abubuwa.
Amma har yanzu ana irin wannan sace-sace.
Ai ba wai denawa aka yi ba, a'a, an samu ci gaba ne.
Za ku shiga tsakani wurin daidaita wannan abu na Kwankwaso da ya taso kasancewarsa ɗan jam'iyyar hamayya?
To wannan hurumi ne na jam'iyya.
Gwamnatin Najeriya dai ta sha musanta zargin musgunawa Kiristoci, tana mai cewa matsalar rashin tsaro na shafar dukkanin al'ummar ƙasar ba tare da la'akari da bambancin addini ba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano, reshen matasan Arewa maso yamma masu ra'ayin kawo ci gaba a jam'iyyar APC sun gabatar da wani taro irinsa na farko, wato mai taken aiwatar da manufar sabunta fata ta shugaba Tinubu don ƙarfafa gwiwar matasa. An dai gabatar da jawabai da tattaunawa game da ayyukan da gwamnatin ke yi tare da neman yadda za a faɗaɗa ayyukan, musamman waɗanda suka shafi matasa. Ga rahoton Zahraddeen Lawal daga Kanan.
Taron wanda aka gudanar a gidan gwamnatin jihar Kano ya samu halartar shugabanni a matakin tarayya da jihar Kano da kuma wasu ƙungiyoyin matasa, inda aka gabatar da jawabai daban-daban. Shugabannin ƙungiyoyin matasan APC na jihohi bakwai na shiyar arewa maso yammacin Najeriya su ne ƙashin bayan taron. Abdulhamid Umar Muhammad, shugaban matasan jam'iyyar APC na shiyar, ya bayyana cewa manufar gayyatar masu riƙe da mukaman shine jin irin abubuwan da suka yi wa al'umma da kuma mika musu sabbin bukatu.
Mu mika wa shugaban ƙasa kokon mu a kan cewa ya kuma duba matasan shiya arewa maso yamma, especially wajen neman ko kuma kirkiran aikin yi a wajensu da kuma taimaka musu a harkar sana'o'i da kuma taimaka musu. Muna buƙatar ƙari a gabar da ake a yanzu. Muna buƙatar shugabanni su kuma duba ga matasan da irin riƙon da aka yi musu, especially na jam'iyyar APC.
To amma baka ga kamar za a ce wannan watakila shi shugaba Tinubu ya gaza ne har shi sa kuka yi gangami, kuka yi taro don ku miƙo kokon bara ku ce a yi muku kaza da kaza?
Kamar da farko na ce ma za mu fara yin godiya ga irin abubuwan da ya yi na alkhairin. Ni'ima kana buƙatar ƙarin ni'ima a cikin ni'imar da Allah Ubangiji ya yi ma.
Abdulhamid Umar ya ƙara da cewa tabbas akwai abubuwan da aka yi wa matasa, amma suna buƙatar ƙari.
Can a cikin irin abin da aka yi na alkhairi, ai na fara gaya ma akwai empowerment da aka yi wa matasa kala-kala. Na san DG na NITDA, kwanan nan mun yi empowerment na over 2000 young people a training na science and technology. Na san akwai empowerment da SMEDA ta yi ta over 10,000 young people within the Northwest Zone. Amma a haka saboda yawan mu da irin gudunmawar da muke baya, muke buƙatar wata ni'ima akan ni'imar da aka yi.
Mana.
To amma ana zargin cewa kamar duka irin wannan tallafi da jam'iyyar APC take yi sai 'yan jam'iyya kaɗai ake bawa, akwai ɗimbin matasa waɗanda dan ba sa tafiyar APC ko ba sa mararin gwamnati ana basa a gefe.
Eh, ai ka san ka gama magana ka ce zargi, shi kuma zargi ba lalle ya zama gaskiya ba. Ha, inda akwai wanda suke ganin haka na iya jam'iyyar APC ce take yi, inda muka yi gangami muka zo muke gode wa shugaban ƙasa, kan su ma sai su zo su yi gangami su gaya wa cewa shugaban ƙasa iya cewa ba iya ɗan jam'iyyar APC ba ne ya dace ya amfana, wanda na tabbata in ka cike kamar harkar tallafin karatu, idan ka cike ba ruwansu da wani jam'iyyar ka, ba ruwansu da wani siyasa ka, kawai abu ne yan dai ka cancanta ɗan ƙasa ne za a tallafa ma.
Bugu da ƙari, Abdulhamid, wadda shine shugaban matasan jam'iyyar APC na shiyar arewa maso yammacin Najeriya, ya ce za su tattara bayanan da abubuwan da suke buƙata su miƙa wa gwamnati, waɗanda suke ganin za su taimaka wajen aiwatar da manufar sabunta fata ta shugaba Tinubu don ƙarfafa gwiwar matasa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun gyaran dokar zaɓe na ci gaba da janyo kace na ce yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa kusa. Ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan adawa sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewa da matakin rashin mayar da tura sakamakon zaɓe ta laturoni ya zama wajibi.
Muna son idan mutane suka yi zaɓe da suka yi zaɓen duka abin da result ɗin da aka samu a sa ta na'ura kowa da kowa ya gani sai a haɗa.
Wannan dai ya sa majalisar dattijai ta yi wani zaman gaggawa tare da kafa kwamiti don cimma matsaya kan gyare-gyaren dokar.
Mu a matsayinmu na membobin kwamitin mun tabbatar kan cewa wannan ra'ayin mutane ne, ba ra'ayin mu ne muka kawo ba, kuma mutane su suka kawo mu wannan majalisa.
Shin menene ra'ayinku kan matakin tura sakamakon zaɓen kai tsaye ta laturoni? Wani tasiri hakan zai yi wajen tabbatar da zaɓe mai inganci a ƙasar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako. Ta da fatan za ku turo mana da ra'ayinmu wato ra'ayinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook da kuma agoke cewa ƙarfe 3.